Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da suke kallon mu da sauraron mu ko suke bibiyar mu a nan kafa ta Hausa Islamic Social Media, muna yi muku fata da khairi. Kamar yadda a bidiyon mu na, ko kuma a ce a zaman mu na tara, ko a ce a darasi na tara, muka kammala bayani akan yadda zaki mallake zuciyar mijinki. Insha Allahu ta'ala za mu shiga ɓangare na gaba, shine akan wace ce ake cewa mace ta gari. Babban aiki kenan. ‘Yar uwa, sai ki tsaya ki saurara, ki san wace ce ake cewa mace ta gari kafin mu shiga na gaba kuma akan siffofin ita mace ta gari. Ya kamata mu sani cewa mace ɗaya ce a duniyar nan gabaki ɗaya rankatakaf take da wuyar samu, take da wahalar samu a wannan rayuwa. Amma idan mutum ya samu irin wannan mata, to ba ƙaramin dacewa ya yi a rayuwarsa ba. Mutum zai iya auren mace sama da ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. Amma mace ɗaya ce kawai take yi wa mutum tasiri a rayuwarsa, wacce kullum zai kasance a kanta a kowane lokaci, a kowane hali, ya ringa yaba mata, ya ringa saka mata da alkhairi, ita ce mace ta gari. Tana da wahalar samu. Namiji zai iya auren mata wajen huɗu, amma ta gari tana wahalar samu. Amma idan ya samu ta gari a cikin wannan huɗun, to ta gama mallake dukkan komai. Idan ita ce ya fara aura, to lokacin zai zama tamkar gani yake ya samu mace huɗun ma rankatakaf a gidansa. Ita ce mace ta gari. To za mu zano akan wace ce ake cewa mace ta gari abubuwa ɗaya ɗaya na bin ɗaya har guda 11 insha Allahu rabbul alamin. Abu na farko shine mace ta gari ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta zai yi farin ciki, ya ji kuma hallau wannan farin ciki ya lulluɓe masa zuciya. Tabɗijan ma kuwa. To fa, kina ji fa, mace ta gari ita ce wadda mijinta idan ya kalle ta zai yi farin ciki, kuma wannan farin ciki ya lulluɓe masa wannan zuciyar tasa. Ta wata matar ko ina jin fa idan ya kalle ta firgita yake, subhanallah. Wata mata idan mijin ya kalle ta ce ka Allah raba mutum da mummunar kaddara, subhanallah. Kin ga ka ai kin fita daga jerin mace ta gari, kin shiga mace ta fitinanniyar mace kenan. To gaskiya samun mace a wannan zamani wadda mijinta idan ya kalle ta zai yi farin ciki, ya ji ko farin ciki ya lulluɓe shi, tana da wahalar samu a wannan rayuwa. Wace ga ta nan kawai ya kalle ta nan sai ce to Allah na tuba, Allah raba mutum da mummunar kaddara, ya faɗi a zuciyar shi ko da bai fito fili ya faɗa ba. So ya gamu da wata azababbiya masifaffiyar mata, sai abin da Allah yi. Na biyu shine mace ta gari ita ce wacce take gaggawa wajen aikata umarnin mijinta. Matuƙar ta san wannan abun bai saɓa wa umarnin Allah da manzansa ba. Ta mace ta gari ita ce wadda nan da nan daga mijinta ya ce kaza, matuƙar wannan abun bai saɓa wa Allah da manzansa ba, to tana gaggawa ta ga ta aikata wannan umarnin na mijin nata. Wata ku a nan Allah na tuba, sai ya ce a yi kaza ma ta ce an ƙi ba a yi. Wata kuma ita ce to kuma a yin abin kuma ba za a yin ba. Kaga wannan ina dalili a wannan ba ta daga cikin jerin mata ta gari. Sai dai Allah ya kiyaye kawai. To mace ta gari ita ce wadda take gaggawa wajen ganin ta aikata umarnin mijinta da sauri, saboda ta ɗauke shi da kima da daraja, babban mutum a gurinta. Abu na uku shine ita ce wadda take matuƙar kiyaye duk abin da zai ɓata wa mijinta rai. Tab ijan makwa. Wata ku a nan ina jin fa da gangan take ƙirƙiro abin da zai baƙanta masa rai ma. Allah na tuba, matan zamanin nan, musamman 'yan matan nan masu hayaƙi a ka, subhanallah. Kullum ƙoƙari take ta baƙanta maka rai wata. Musamman ma wata idan ta gane kana son ta, la sai ta yi ta abin da za ta baƙanta maka rai ta gane wai cewa wai kana son ta ne ko ba ta son ko baka son ta. Ko da auren ta kai kuwa. Da gangan za ta yi maka abin da gangan ta sani kuma ko da ranka ya ɓaci. To kaga ita ko mace ta ga ita ce wadda take matuƙar kiyaye duk abin da zai ɓata mijinta rai. To ya kamata ya zamanto ki kiyaye hakan. Duk abin da kika san mijinki Idan ya gani ko ya saurara ko ji labari, ran shi zai ɓaci, to ki kiyaye aikata wannan abu. To wannan kina da cikin kasance daga cikin mace ta gari ta musamman kenan. Wannan kenan. Abu na huɗu shine mace ta gari ita ce wadda take dagewa wajen bautar ubangijinta, wadda ta dage wajen yin ibada, sallah guda biyar na ibada ba sa wuce ta, tana yin azkar, tana yin nafilfili, musamman ma ƙiyamul layl da tsayuwar dare. To mace ta gari ita ce wannan take aikata wannan. Wata kuma da sallah ma sai abin da Allah ya, sai ta gama abinci ta zo salloli barkatai ta dinga rama. Allah da ya kiyaye. Abu na biyar shine mace ta gari ita ce ba wadda ba ta wasa da duk abin da ya kasance haƙƙi ne na mijinta. Duk abin da ya kasance haƙƙi ne na mijinta wanda ya rataya a kanta, to ba ta wasa wajen aikata wannan abu, ba ta wasa wajen ganin ta sauke wannan haƙƙin da ya rataya a wuyanta. Wata kuwa sai abin da Allah ya yi, subhanallah. To ya kamata ki kasance daga cikin waɗanda za su dinga aikata waɗannan abubuwa wajen ganin sun sauke duk wani haƙƙi da ya rataya na mijinki a bisa wuyanki, ki yi ƙoƙarin kin sauke wannan. To ke sai zamanto kin kasance daga cikin mace ta gari. Wannan shine abubuwa guda biyar da muka zana na yadda za a ke gane mace ta gari. To sai ki wa kanki tambaya, shin kina daga cikin wadda ta siffantu da waɗannan abubuwan guda biyar ko ba kya ciki? Idan ba kya ciki, ƙofa a buɗe take, ki yi ƙoƙarin ganin kin kasance daga cikin waɗannan wanda suka siffantu da waɗannan halayya guda biyar da ma kuma sauran da za su biyo baya. Za su taimaka miki ƙwarai da gaske wajen zaman ki daram daƙam a gidan mijinki, kuma za su taimaka miki a zamantakewar aurenki da kuma rayuwarki gabaki ɗaya. Wannan shine, insha Allahu ta'ala za mu tsaya bakin na biyar. Insha Allahu ta'ala sai ku bibiye mu a bidiyo na gaba, bidiyo na 11. Kenan wannan shine darasi ko a ce bidiyo na 10 ko darasi na 10 ko zama na 10 na cikin wannan karatu na Miftahu Qalbir Rajul. Kenan sai ku tarbe mu a bidiyo na gaba na 11 domin ku samu ci gaba akan wace ce ake cewa mace ta gari. Idan wannan shine karo na farko da ke gamuwa da wannan bidiyo, to insha Allahu ta'ala za ki samu darasi ɗaya na bin ɗaya har darasi guda tara da kuma wannan na 10 a bisa shafinmu na YouTube channel. Idan kika rubuta Hausa Islamic Zinder TV a bisa YouTube, za ki samu annan bidiyo ka. Haka zalika a bisa Facebook, idan kika rubuta Hausa Islamic Zinder za ki samu bisa page. Haka zalika a bisa Telegram, haka zalika a bisa shafinmu na social media kamar su WhatsApp da ma dai sauransu. Yi ƙoƙari bibiya domin za su amfani ki ƙwarai da gaske. Insha Allahu ta'ala wannan shine. Duk wanda suke buƙatar wannan littafi da sauran littattafai da za su taimaka muku wajen gyara zamantakewar ku na aure da kuma rayuwarku gabaki ɗaya, ga lambobi na ƙasa kenan, za a iya tuntuɓar mu domin samun wani littafi na musamman mai suna Miftahu Qalbir Rajul, makullin zuciyar namiji. Insha Allahu ta'ala zai taimaka miki yadda ya kamata, kuma ba tare da kina zuwa kina ta kallon fina-finai suna baki shawarwari na banza ba. Wannan kaɗai insha Allahu ta'ala zai taimaka miki na ma dai sauran littattafai kala daban-daban. Wannan shine insha Allahu ta'ala, sai ku tarbe mu a bidiyo na gaba, sai mu tashi a na 11 insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.